أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara ba mu dama da iko muka dawo wannan shiri sabo da muka fara mai suna Misalai daga Alƙur'ani Mai Girma. Idan ba mu manta ba, Ubangiji Ta'ala ya bayani a cikin Suratul Zumar, ya ce: "Walaƙad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun." Haƙiƙa mun buga misalai masu ɗimbin yawa ga mutane a cikin wannan Alƙur'ani, la'allahum yatadhakkaruna, don su zanto masu faɗakuwa, masu wa'azantuwa. Dalilin wannan ne muka ga dacewan mu riƙa ɗauko ayoyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya buga misalai da su a cikin Alƙur'ani Mai Girma, mu fassara su, mu bayani a kansu, mai yiwuwa akwai waɗanda za su ji don su gyara game da ayyukan da suke waɗanda ba su cancanta ba. A shiri da ya gabata mun ɗauko aya ta farko a cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, aya ta 17. A yau za mu ɗauko aya da ke kusa da ita, aya ta 19 a wannan sura, da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ci gaba da bayani akan misali ko bayani akan munafukai. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Au ka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirina." Wannan aya ita ma Ubangiji Ta'ala yana buga misali ne dangane da wato yadda za a gane ɗabi'un munafukai. Ubangiji Ta'ala yake cewa auka zulumatin, koko auka sayyibin, koko mamakon ruwa ne aka saukar, fi zulumatin, a cikin diffai. Bayan waɗannan diffan akwai kuma wato abin da yake a tsawa, fi zulumatin fi ra'dun wa barqun. A cikin wannan wato ruwan sama akwai tsawa, akwai walƙiya. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, suna sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu, hadar al-maut, dan tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirina. Allah mai kewayewa ne game da al'amarin kafirai, ya san abin da ke cikin zuciyarsu, ya san abin da ke wajen zuciyarsu gaba ɗaya. Sai malamai suka ce wannan aya tana buga misali ne na ɗabi'un munafukai. Kamar misali wasu al'umma ne da suke cikin matsanancin buƙatar ruwan sama. Suna cikin wannan buƙatuwa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ruwan sama mamako wanda za su amfana da shi. Sai dai aka samu wasu matsaloli wanda ya dakatar da su daga amfanuwa daga wannan ruwan. Daga cikin matsalolin da aka samu akwai duhun dare, sannan akwai duhun giragizai, sannan akwai duhun shi kanshi ruwan saman, sannan ga ƙara na tsawa, sannan ga walƙiya da take gittawa, wacce take gittawa da ƙarfi kamar za ta tafi da ganinka. Waɗannan matsaloli sai suka hana su amfanuwa da wannan ruwan sama da kuma suke matsanancin buƙatar shi. Sai malamai suka ce misali ne na sha'anin munafiki wanda zai saurari Alƙur'ani mai girma, ya ji shi da kyau, amma ba zai iya tadabburin Alƙur'ani mai girma ba. Ma'ana ba zai iya fahimtar ayoyin Alƙur'ani a lokacin da yake karanta ko lokacin da yake saurare wani na karantawa ba. Abu na biyu, ba zai iya amfanuwa da shiriya da ke cikin Alƙur'ani mai girma ba. Abu na uku, hasken da Alƙur'ani mai girma yake da shi ba zai iya amfanuwa da shi ba duniya da lahira. Tare da cewa ya san wannan Alƙur'ani mai girma Allah Maɗaukakin Sarki ya sassaukar da shi a cikin shekaru akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma saboda waccan ɗabi'a ta munafunci ba zai iya amfanuwa da waɗannan alkhairai da yake cikin Alƙur'ani mai girma ba. Da haka ranar tashin alƙiyama ya yi asara, bai samu wannan darajoji ba a duniya, sannan kuma waɗannan darajoji na lahira ba zai same su ba, sai ta neman mafaka a rayuwar shi a gobe kiyama ba zai samu ba, ya yi asararsu. To.
Da wannan ne nake so in jawo hankalin 'yan uwa mu sani. Na farko dai, koyon Alƙur'ani mai girma wajibi ne. Bayan ka koye shi, dole ne ka san ma'anonarsa domin ka riƙa tadabburi yayin karanta shi, sannan kuma ka riƙa roƙon Allah ya taimake ka wajen amfana da shiriyan da ke cikin Alƙur'ani da kuma amfana da hasken da ke cikin Alƙur'ani mai girma, wanda za ka amfani da shi duniya da lahira. Abu na biyu, ya zama wajibi ga duk wani musulmi ko musulma mu dawo makaranta mu koyi Alƙur'ani kuma mu fahimce shi, mu yi ƙoƙarin aiki da shi, saboda mu guje wa wannan ɗabi'a ko sifa da ta siffantu ko ta bayyana siffa irin ta munafukai, shine a karanta Alƙur'ani amma ba za a iya cin moriyar shi ba, kamar yadda wancan ruwan sama ya sauka amma ba su iya cin moriyar shi ba. Alama ne na munafunci ka karanta Alƙur'ani, ga ɗimbin albarka da daraja da darasa da ke ciki, amma ka kasa amfanuwa da waɗannan darsa. Ubangiji ta'ala ya sa mu fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Sai kuma in mun haɗu a shiri na gaba, insha Allahu, za mu zo da wata ayar sai mu bayani a kanta. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.